To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ka ji abin da za
Kamar yadda Hajiya Antin Manya ta gabatar, shiri ne da muka ɗan kwan biyu ana yin sa, wanda ya taɓa alaƙa da take tsakanin iyayen ma'aurata, wato surukai. Daga ciki akwai waɗanda aka yi musu ma har suna aka yi musu, wai ƙwarangwama, ana cewa uwar miji, wasu kuma su ce ulcer, wasu su ce kaza. To shi ma haka maza su kuma da ke ba su da zance na mata, yanzu yau da gobe ta tabbatar ma maza mafi yawan lokaci iyayen mata suna ganin su a matsayin iyaye ne kafin a yi aure da kuma, amma bayan aure in ka ga ya tuna iyayenta to an samu matsala ne. Amma in ban da haka wallahi wani babu ruwansa da su. Ya wayan nan ƴar ta zamani ya gaishe su babu ruwansa. To amma abin da ya sa muka shi kuma wannan shirin shine rashin fahimta ko kuma saɓanin fahimta da aka samu. Su kuma iyaye a ɗaya ɓangaren har yanzu suna ganin wanda ya zo auren 'yarsu a matsayin ɗa yake a gurinsu, sun isa da shi. Amma ɗan fa ɓari ɗaya sun isa da shi, amma ba wai ɗa ne da za su iya tallafawa rayuwarsa ba. Don har yanzu masu hannu da shuni an kai lokacin da ba sa yin wani abu da ya shafi wai kyautatawa ko inganta rayuwar wanda ya auri mijin 'yarsu. Da sanannen abu ne, Anty Lami, duk wanda ya auri 'yar wani ko 'yar mai kuɗi za ki ga da su ake fafutuka gurin gina shi. Amma yanzu mafi yawan lokaci abin ya canja. In ma mutum yana kwaɗayin auren 'yan masu kuɗin, za ki ji masu wannan tunanin suna yi ne wai don idan baban matar ya mutu za a samu gado. Kin ji wani tsohon tsosano wai menene gayan bayan ludayi. Wata yarinya ta je biki, wai sai ake tambayar ta, ta ga ƙawarta, sai ƙawarta take tambayar ta, ke kuma bikin nan wa kika zo wa, angwaye ko amarya? Ta ce a'a, ai mu ɓangaren amarya ne. Ta ce to me alaƙar ku da amarya? Ta ce ai da babu amaryar ƙanwar matar wan babanmu ce.
To. To, zancen ya girma, wai zance ya girmama.
To yawanci za ga su ma yanzu masu auren 'ya'yan masu kuɗin, na ɗaya dai ƙarya ne, son ƙarya ne, amma taimakekeniya tsakanin surukan babu. Duk wani mai da'awar, mai tunanin wai zai aure don wai wani ya taimaki wani ma ya zama hira. To wannan sai ya saka muka ce to sai kuma ɓangare na biyu, yadda alaƙa take yin tsami mara daɗi tsakanin matar ɗa da babar ɗa. Me yasa kuma ta fi tsami a wannan ɓangaren? Wanda ya bi tattaunawar mu za ya ga mun faɗa. Anty Lami, abin daga cikin abu uku da za mu faɗa da yasa alaƙar take tsami, su duka su mata ne. Ita kuma mace duk shekarunta macen ce. To kuma ana samun arashi, sai ya zama ita matar ɗa tana wasu shekaru ƙanana wanda a lokacin tana buƙatar cikakkiyar kulawa. Anty Lami, da jin na isa. Ita kuma uwa sai ka same ta a shekarun da ya fara na gajiyawa, tana tunanin ta kawo lokacin da za ta ci ribar wahalar da ta yi a rayuwa. Ɗanta ya zama mutum, za ta ci ribarsa. Ita kuma waccan ta zo a gaɓar da tana ganin ita yanzu ne ganiyarta. Idan na haihu na tara yara, idan na fara tsufa mijin nan mai yiwuwa ya auri wata. Yanzu ne ina ƙyalƙyali ɗina zan more wa dukiyar mijina. To ita kuma uwa ita ma tana ganin yanzu ya kamata ta more wa dukiyar ɗanta. To kin ga an samu clash, dukansu mata ne, sannan buƙatar su iri ɗaya ce, kulawa suke buƙata.
Iri ɗaya.
Sannan na uku, kowacce tana jin ta isa. Ita ta uwa tana jin ta isa da dukiyar ɗanta. Ko babansa idan uwa kana ɗa yana so ya kyautata wa uwarsa ko, to idan ya tashi zai wa babansa kyauta, kai ya ba uban, ya ba wa uwar, Ta ba wa uban.
Ta bashi.
Amma in dai ɗa zai juri fita da babansa suna tattaunawa, suna tattaunawa, suna maganganu, to wallahi za a ɓata. Za a ɓata.
Saboda dole abin da take so, ai in yi haka munafukai ne, munafuki ne. Me suke tattaunawa? Uban naka da me ya maka, uban naka me ya maka da har kake ganin wai ai kai yanzu ga mai uba, kai ma kai ga mai uba yanzu wai zaka wai ka fara keɓewa da babanku sai ka je kana tsinana masa kaza. Akwai uban da ya taɓa laɓewa sai yake jin ɗan nasa ya kawo kuɗi ya ba uwar sa misali ya ba ta 50,000, sai kuma ya kawo 20,000 ya ba ta, ya ce to wannan kuma a ba baba. Uban fa yana nan a gidan, amma ɗan ya zaɓi wai uwar zai bawa.
Ita ce za ta ba baba.
Da ya bata, ita kuma sai take cewa dan me za a bashi har 20,000, me zai da ita? Ita an bata 50 amma tana ƙyashin a bawa uba 20,000. Uban yana ji da ya leƙo sai ya ce to tunda kin ce yayi yawa a bani 20,000, nawa ya kamata a ban? Ta yi shiru. Ya ce to 20,000 ɗin ma ki riƙe, kuma kin ce ban tsinana masa komai ba, to dan bayani yana da daɗi, bari ba gori ba, amma dai ni ɗin da ban tsinana komai ba daga haihuwarsa zuwa yau, nan gidan da ya shigo nawa ne, gidan nan da ya shigo nawa ne, kuma da wannan gidan yake taƙama, ke ma da wannan gidan kike taƙama. Saboda haka ko ban masa komai ba dai yanzu da sunana yake amfani ya yi tsiran da ba a ce masa shege. Da sunana ya yi amfani ya nemi auren wacce yake nema. Da sunana ya yi amfani ya nemi aikin da yake nema. To wannan yana saka sai mata su zama su suna ganin sun isa. Sai zama logaye. Sai zama ita idan an yi sa'a ita mata 'yar gidan tarbiyya ce ta zo tana ƙoƙarin bin uwan miji, tana ƙoƙarin kyautata uwan miji, to wata uwan mijin kuma daga nan gurin ta samu dama ta cin ubanta da nuna mata rashin isa. Duk abin da ta yi sai an nemo ƙofar da za a gwasale ta. Har muka ba da misalin wacce za ta yo girki, tana yo girkin uwar mijin tana zagin ta, wannan girkin naku na zamani me zan ci, wannan ba sai ya lalata mutum ciki, amma haka za ta cinye. Ga 'ya'yanta da ta haifa sun girmi matar wan, amma ba za su yi mata ko da wankin kaya ba ko wanke-wanke. Amma waccan matar wan ita ce za ta zo ta yi mata, kuma tana yi tana ita uwar mijin tana gaya mata maganganu. Sannan akan sami 'yar duniyar da ita kuma za ta zo a matsayin uwar mijin abokiyar gabarta ce, saboda wancan dalilan da muka faɗa, uwar miji tana neman buƙata a gun mijinta, kuma wannan buƙatar in an mata ita kuma abin da take sa rai samu a gurin mijin zai ragu. Sannan kuma yadda take son juya miji idan da uwarsa ba zai juyu ba, wataran in an yi za su yi kiransa su zuga shi. Sannan mun tattauno yadda kuma wataran za a samu uwar mijin mai kirki wacce za ta ɗauki 'yar a matsayin 'ya, ita kuma a samu boɗararriyar 'ya, ita kuma kullum burinta da tunaninta ita ai an shigo mata gona, don me za a ce tak.
Yawwa, a botsare.
Akwai wacce ma iya damuwarta don me a gidansu mijinta mijin ya zama shine mai ƙaramin samu, don me zai zama ƙasƙantaccen da sai dai a taimake shi. Akwai ta har bincike sai ta fara, ai uba bai maka gata ba shi yasa bai kai ka makaranta kaza ba, ko shi yasa kai ya tura ka boko ya kai ƙannenka kasuwa, shi yasa ya tura ka kasuwa ya kai su su kuwa suka yi karatu mai ƙarfi ya samu musu aiki. Akwai wacce har sai ta shiga yadda za ta duk inda dangin mijin suka kai, duk inda uwar miji, musamman uwar miji, akwai uwar mijin da son miji yana bin matarsa da 'ya'yansa. Sai zama tana son matar da ya aura musamman ita ta haɗa. To amma a mafi yawan lokaci za ki ga uwar miji ita za ta nemo mata, 'yar ƙawarta ko wata 'yar uwarta ta zo ta yi ruwa ta yi tsaki ta haɗa aure, amma ƙarshe ita za a fara, ita za ta fara shiga baran-baran.
Yawwa, sai a tashi baran-baran.
To duk wa'innan wanda ya bi shirin na bayo ya ga mun faffaɗi abubuwan da suke kawo wannan da kuma abubuwan da wannan ɗin yake haifarwa a satuttukan da suka gabata. To abin da kuma yau muke son ƙarƙarewa a kai shine me ya kamata, me 'yan shawarwari. Mu sani a rayuwar Bahaushe ta baya kaɗan, namiji baya aure, mace ba ta aure, dangi ne suke aure.
Za ki ji kowane ɗan dangi ya ce ai mun aura daga dangin su wance. Za ki ji wannan yana ai mun aura. Shi yasa a da a ƙasar Hausa in kika ji an ce siriki sai ki mamaki, sai ki ga yaro ɗan ƙanƙani sai a ce ai sirikinmu ne, shekara 20 ko 30. Ta yaya? Ai wansa yana auren ƙanwar babanmu, wansa yana auren yarmu. Sirkuntaka ba ta taƙaitu akan iyayen miji ko iyayen mata ba. Gaba ɗaya familin yana zama surkuntaka. Yana ɗaya daga hikimar da malamai suke faɗa, auratayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya aurata daga dangogi da iyalai da yawa, waɗanda auren sai ya saka aminci, ya zama wannan dangin matan ba za su yadda su shiga wani abu da za a cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. In kika ɗauko irin su 'yar Abu Sufyan da shauransu. To amma yanzu sai muka tsinci kanmu aka, to lallai sai mun waiwaye mun koma mu sani cewar aure ibada ne, kuma wanda ya auro a wani dangi ya shigo muku da wani abu wanda ya zama muku sarƙafifiyan da cire shi sai kun sha wahala. Yanzu miji ya auro mata, ta zo ta haifi 'ya'ya 10 ko 'ya'ya 5 ko 'ya'ya 2. Duk matsa mata ya kawai da kuka sake ta, wa'annan 'ya'yan za ku zare jinin da yake jikinsu naku?
Na ba zai yiwu ba.
Kuna da gado, kuna da haramci na auratayya a tsakaninku, kuna da kaza, babu yadda za ku yi. Kuma duk inda kuka kai wannan ɗan naku ba zai yi aure shi kaɗai ba. Aure yana da sababi, haihuwa tana da sababi. Wannan matar da kuka tsana ɗin ita ce sababi, kuma ta jikinta 'ya'ya suka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da yake hele yake yawan yaban na Khadija har bayan mutuwarta, yana cewa da ita ne Allah subhanahu wata'ala ya azurta ni da zuriya, ‘ya'yansa guda 6. Ashe mace wacce ta shigo cikin danginku har ta haihu, ta haifa muku ‘ya'ya, tana bin ku bashi na kyautata da mutuntawa. Ashe yanzu ta fi ƙarfin gama gari, ta fi ƙarfin wai ku dinga ganin ta a matsayin wulaƙantacciya. Likewise, haka nan wanda ya auri ‘yarku ya kiyaye ta, ya taskace ta daga abubuwan ɓarna da kuma wannan 'ya'yan fa da aka haifa da ba auren ba fa sai sun fito ta tsatsanta, kuma zai iya fitowa su zama 'ya'yan shegu.
Sosai.
Wanda har 'ya'yan da kuke alfahari da ta haifa ana ce abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi, kuna munna da su ne saboda wannan mijin. Da babu wannan auren, wa'annan 'ya'yan da ku za a nemi ina za a kai su idan 'ya'yan shegu ne. To yana ɗaya daga abu da za mu kalla na farko, mu kalli amfanin kowa a gurin kowa. Sannan na biyu, yadda muka faɗa a farkon shiri, uwar miji duk inda kika kai da ganin mace a matsayin wai ta zo za ta mori ɗanki a banza, ki kalla cewar yadda muka faɗa, ɗan adam yana da matakan rayuwa kala-kala. Ɗa yana faruwa, mun faɗa, tun daga ƙashin bayan iyayensa. A lokacin nan nan ne gurin da babu wani abu na muni da zai same shi a rayuwa. Amma sai ya fito ya dawo cikin mahaifa, nan ma ya fi masa aminci. Idan lokaci ya kai zamansa a mahaifa awa 9 wai wata 9, dole ya fito waje. Idan ya fito waje, cinyar mahaifiyarsa da mamanta shine abincinsa. Amma idan ya girma wannan abin zai daina gamsar da shi. To zai zama cinyar ta yi kaɗan, nono ya maka kaɗan, sai ya ci wani abin, sai ya fita waje. To haka nan lokacin da ya kai shekarun aure, ba wai darajar ki ce ta zube ba, uwa mai albarka, ba raina ke ba, ba fifita matarsa ya a gurin ki ba. Yanzu kuma yana buƙatar wani abin a gurin matar wanda ke ba za ki iya bashi ba. Conformity da yanayin rayuwarsa, ‘ya'ya da yake so da zuriya, Allah bai ƙadarta, bai hukunta cewar ke za ki haifar masa ‘ya'ya ba. Wata yake buƙata da za ta ƙarasa cika masa rayuwa. To lallai ne uwa, musamman uwar miji da ‘yan uwan miji, su gane cewa mace ba wai zuwa ta cin arzikin ɗansu ko ɗan uwansu yadda suke zato, kamar yadda aboki kawai zai ci ya gaba ba. A'a, ita zuwa ta ta ƙarasa cika masa rayuwarsa, ta cika masa mutuncinsa, yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce hunna liba'asin lakum wa antum liba'asin lahunna. A wannan gaɓar, ke kuma mata dole ki sani ke ɓangare ce ta mijinki, kuma idan ba ke ba zai mutunci ba. To ki gane amma ke kuma kin aure shi ne saboda dangin nasa. Da danginsa ba su tarairayo miki shi ya zo yadda ya zo ba, da ya zo a ɗan wani shagirgillo, da ya zo a wani ɗan shaye-shaye da wane ne, da auren da ke takamar ai ni matarsa ce na isa.
Ai da ba zai kai ba ma ai auren.
Da ba ta yi ba, ba za ta yi ba.
Ai in ka ga menene biri yana tsalle a hannun malam ne, in ya je gurin ba ma guje sai kuka. To lokacin da kika go kina da'awar ma wane mijina ne, wallahi daɗi ta yi. Ai idan ba ta yi daɗi ba, ke ma ba za ki so ya aure ki ba, ballantana ki da'awar mijina ne. Na isa dole a bani na miƙe ƙafa a gidan mijina. Kika san a ya mijin ya gidan, wa da waye ya taimake shi a rayuwa ya gidan, ko kuma yanzu da wa da wa yake dogara yake tafi da rayuwar tasa. Babu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gatanta annabawa. Wasu suka ce annabawan farko ne kawai Allah ya ba su, amma daga nan gurin Allah bai ƙara turo wani annabi da ba ɗan dangi ba. Shi yasa za ka ji laula rahadu kalara jamnaka. To alfarmar da yake takama da ita dangin mijin ne ai. Da ba shi da dangi ko yana da wulaƙantaccen dangi, da ba ki alfahari da shi ba. Saboda haka lallai ki gane kuma ki fahimci cewar hirar sai kin burge su kin zama na ɗari da ɗari. Dan baka ciji kare ba baya nufin kare ba zai cije ka ba. Akwai dangin da duk inda kika kai da ƙoƙarin kyautata musu baki isa ba wallahi. Sai sun nemo hujjar da za su zage ki da ita saboda hasada. Kullil adawati qad turja izalatuha. Dukkan adawa da ƙiyayya Anti Lami wallahi ana sa ran za ta zo ta wuce, ana sa ran za ta iya mantawa, ana sa ran za ta iya sauƙi. In ji malamin ya ce sai wanda ya ƙi ka dan hasada. Hasada shine fatan wata ni'ima da Allah ya wani ya rasa, ko jin haushin ni Allah bai ban ba. To yanzu kin auri mutum, sai dole sai kin kalli yanayinsa. A biyo mu a shirinmu na 'yan mata, sai kin kalli yanayinsa. Kin aure shi yana da yayye biyu zawarawa, yana da ƙanne shida 'yan mata. Ya babarsa za ta kalli yayi wata sutura, ita ga nata ba ta samu wanda za su yi mata sutura ba, kuma ta ƙaunace ki idan ba ta da tarbiyya ta musulunci. Akwai uwar da ya ga uwar mata 'yar tasha ce, uwar mijin. To ya za ki sa ran ke kaɗai ta zama miki ta gari? Ɗabi'ar ta ce.
Sosai.
So da haka wajibi shine ki taimake shi ya inganta alaƙarsa da ƴan uwansa da iya da uwarsa.
Uwarsa.
Daga ciki kuma abin da zaki shine haƙuri da gajiyawarsu, ƴan adam ne. Kar ki sa ran sai kin same su perfect. Shi na gari ne, yayi kaza, yayi kaza, dole babarsa ta zama ta gari, mai kula, mai haƙuri da gajiyata, kar ta faɗi laifina, dole ƙannensa kar su zo gidana su takura min, dole. Akwai da yawa da suke da ɓankwala Anti Lami. Mijinsu yana raye su hana shi alaƙa da ƴan uwansa yadda ya kuma
Da to ai suka haɗa da wannan zancen da wancan za su gane kuransu.
kuma yana watsuwa ya mutu Anti Lami, wai sai su ce wa ƴan uwan ubansu ku baya ce aha.
Shi kenan. Ba sa kula su. Bayan tun farko alaƙar ta ce da su.
Ke kika rushe. Akwai rufe ido da za a yi, ke gada ce kika haɗa iyalai guda biyu. So idan ba ki rufe ido ba, in kika karye kin raba wa'annan iyalan. ‘Ya'yanki suna buƙatar dangin ubansu duk inda kika kai da ɗaukakarki. Wallahi duk mai mutunci in ya zo auren ‘yarki, ko ubansu ya mutu da shekara 100, ba zai ji daɗin a auren nan bai ga dangin ubansu ba. Ko alƙali ne zai nemo dangin ubansu. Ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba. Ashe dan ki inganta rayuwar 'ya'yanki ma yana da abin daga cikin abin da zaki haƙuri, haƙuri da lallashi, haƙuri da mugayen ɗabi'u da mugayen hali na dangin mijinki, musamman mahaifiyarsa. Wani ya zo ya tarar wai babarsa da matarsa an faɗa, wai har babar matar ta zana babar. Shi ne wai ya ɗau mataki. Wasu yake cewa, wani ya ce ai ba sai ka tsaya ka tambayi, ya ce uwar tawa me babarta za ta yi mata ta dake ta. Ya ce in babarta ce akwai wani abu da babarta za ta yi mata na ɓacin rai ta rufe ta da duka.
Hai ta yi mata da duka ba.
Shi yasa nakan gaya wa mata, in kika ce kin tsani babar miji, ki ɗauke ta ki sa a gurin a matsayin babarki ce.
Matsayin babarta ba.
Na ce duk abin da baban mijin nan ta yi miki kika ga kamar ki kashe ta, wallahi in babarki ce za ki iya haƙuri da abin ki rage maka kaifi. To dan me tasa uwar ba za a yi masa wannan karar ba? Kuma albishirin ku mata, wallahi mafi yawan lokaci waɗanda aka cutar ɗin nan, wallahi duk wacce aka cutar da zumma aure in ta yi haƙuri sai ta ga sakayya Allah a kurkusa. Kuma wallahi in baki haƙuri ba sai kin samu cutuwa biyu. Wallahi cutuwa biyu zaki. Sun cuce ki, za ki kasa haƙuri, ki fita kuma ki yi wata ƙasƙantacciyar rayuwar ke da 'ya'yanki.
Amma in kika yadda ke gada ce, kika ba da doron bayanki, ana ta diddibniya, ana cutar da ke don ki tserar da 'ya'yanki. Wallahi sanda kika yi rago-rago kuma 'ya'yan za su juya doron bayansu, duniya ta yi ta harbi da kibiya da harsashi a kan su kare ki. Saboda haka lallai ne iyaye mata mu kalli wannan. Sannan na gaba namiji, muna faɗa har shugabanninmu na masu rawani da na siyasa da an su ba mamaki in sun faɗa, suna yawan faɗa ai duk mai kuɗi sai ya ƙara aure, ai wanda ya samu kuɗi. Ma'aiki da ke wahayi ake masa sai ya ce wanda ya samu ba'a iko, ba a nan take ba, an danna bodari aka.
Bodari sosai.
Dole ga wanda zai aure ka sani yanzu ka taro match, yadda Anti Lami ta faɗa shekaran jiya ko wani abu makamancin haka, ka taro match, za ka je ka ɗauko wata da take jin ta isa, ka kawo ta rayuwa da wasu da suke jin sun isa, kuma kai kai ne alƙali.
Yauwa.
Wani alƙali ya ce lokacin da mai ƙara ya gama bayaninsa, wanda ake ƙara ya gama bayaninsa, ya ce to yanzu alƙali ake wa hukunci, ba wai shi zai hukunci ba, saboda ido yana kansa a ga me zai
Kallon ya mana me zai aikata, ta yaya za a yi wannan hukunci ya yanku.
ya zai. To saboda haka mu sani maza, hukunci na ya iyalanmu za su zauna da danginmu yana hannunmu. Dole mu taka rawar da ya kamata. Idan ka bari haƙƙin wani ya saraya domin kyautata wani, za ka je lahira a ɗaɗɗaure. Uwa ita ta haife ka, uba shi ya haife ka, dangi suna da alaƙa da kai, amma mata tana da haƙƙi rubutacce a gurin Allah. Misali, ko watsuwa miji yayi ya mutu, idan naira 1 ya mallaka sai an cire wa matarsa 1/8. Idan danginsa sun kai da in sun kai yawan 'yan cana,
Tabɗijan.
babu wanda zai ci gado. Ma dama mahaifinsa yana nan, mahaifiyarsa tana nan, wannan matar da suke ganin ta baƙuwa tana da ɗa ɗaya. Wancan dangin in sun kai yawan 'yan cana ba mai cin naira. Rubutaccen haƙƙi Allah ya ba mata.
Mm.
Sannan na ɗaya, na biyu ko ka kalli ɗaya ɓarin, wa'yancan ba za ka taɓa iya canja su ba ko da kun yi yaƙi da takobi.
Ina.
Wannan ku aure in ya mutu alaƙa ta rushe. Su ko wancan gado bibiya yake, in wannan ya mutu wannan zai, amma yanzu matarka ta mutu ba za a ce ƙanwar matarka ta ci gado ba. To dole namiji ya kalli wannan nauyin, ya kalli wannan ba'ar da ma'aiki ya faɗa, ya ga ya zai yi balancing kowane ɓangare ya gani. Daga cikin shawarwarin da muke bayarwa gurin balancing shine ƙoƙari yanayin da muke ciki na rayuwa ba zai yiwu ka ce wai sai ka ɗinke an koma irin rayuwar da, amma kai ƙoƙari kada kowa ya shigo haƙƙin kowa. Ka ce kullum za ka yi iyalinka abu sai ta hannun babarka ko sai ta hannun yarka ko sai ta hannun ƙanwarka. Hasada za ta shiga ciki da ɓacin rai. Ka ce kullum za ka sayo mahaifiyarka daidai da atamfa wai sai dai matarka.
Mata.
Ko ita za ka je ka bawa ta kai wa mata. Ka san annabi ya ce ma'a yadul uliya afdal min yadis sufla. Hannun bayarwa ya fi na karɓa. To ka ba matarka ta kai wa babarka atamfa kullum kai ka siya. Dan kawai kana so babarka ta zama ƙasƙantacciya. Mu dinga lura kowa da haƙƙinsa. Ka tafi kai mu'amalanci danginka yadda ya kamata, babu ruwan matarka. Ka tafi ka mu'amalanci matarka, babu ruwan danginka. Su dinga haɗuwa lokacin da ya zama wajibi. Amma kar ka bari wani ya shiga haƙƙin wani. Sannan lallai mu yawaita neman taimakon Allah. Ina yawan faɗa mafi yawan lokaci muna yin ƙoƙari iya ƙoƙarin mu sai mu ga ya isan mana. Ke mace kin yi iya ƙoƙarin ki na ki kyautata, na ki daidai, wai ai ni na yi ƙoƙarin kyautata ma baban miji kaza da kaza, wai wannan sai ya baki lasisi ai shi kenan yanzu ni dole na gama. A'a, wallahi ba baban miji ba ko ƙanwa ce kika ga take-takenta ki tashi ki sallah raka'a biyu da daddare ki nemi taimakon Allah a kanta. Kai ma haka kada ka zage lokacin da ka ga wa'annan giwayen guda biyu na rayuwarka suna faɗa, iyalinka da danginka, wallahi ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimakon Allah iyakar yadda za ka yi gurin Allah ya inganta maka ya baka mafita. Amma in ba haka ba wallahi za ka tsinci talatarka a Laraba, za su hargitsa ka kuma kowanne ya tafi ya shiga rayuwarsa. Wallahi mahaifiyarka da kake gani Wata in ta gama rushe maka auren, in ta tashi zaɓo maka, za ta zaɓo wacce take zaton za su zauna lafiya ne. Ba ruwanta da wa za ka zauna lafiya, ita ya za ka yi rayuwa.
Sosai.
Kawai za ta zaɓo maka wata da ta san ƴar ƙawata ce fa, mun daɗe tun muna yara, to ƙawarki ƙawata ce?
To, kuma da shi za a zauna.
In ji To lallai mu lura da wa'innan, mu nemi taimakon Allah, sannan iyaye mu koyi shiga rayuwar 'ya'yanmu ta auratayya, amma ba shiga kuma ta ɓangaren hagu ba.
Rigima kenan.
Allah ya datar da mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.